Aƙalla 'yan Najeriya miliyan 141 ne ake hasashen za su kasance cikin talauci a bana, a cewar wani rahoton da ya yi nazarin tattalin arzikin ƙasa a shekara ta 2026. Rahoton, wanda cibiyar tattalin arziki ta PwC ta fitar, mai taken "Juya daidaiton tattalin arziki zuwa ci gaba mai ɗorewa", ya yi hasashen cewa matakin talauci zai kai kusan kaso 62 cikin 100 na al'umma a shekara da ke dab da ta zaɓen shekara ta 2027. Rahoton ya nuna cewa duk da sabbin manufofi da aka ɗauka don daidaita tattalin arziki, ƙarancin haɓaka kuɗin shiga na haƙiƙa da matsananciyar tsadar rayuwa na iya tura ƙarin iyalai cikin talauci a cikin shekaru 2 masu zuwa. PwC ta yi ƙiyasi cewa yawan talauci a Najeriya zai ƙaru zuwa kaso 62 nan da shekara ta 2026, wanda ke nuna tsarin raguwar kuɗin shiga da ƙaruwar hauhawar farashin kaya. A cewar rahoton, yawancin 'yan Najeriya ba za su samu kuɗin shiga da zai iya rage tsadar rayuwa ba, musamman a gajeren lokaci. An yi hasashen talauci zai ƙaru zuwa kashi 62 cikin 100, kimanin mutane miliyan 141 nan da shekara ta 2026, saboda ƙarancin haɓakan kuɗin shiga na haƙiƙa da tsarin hauhawar farashin kaya. Ko da yake hauhawar farashin kaya na iya raguwa a hankali, PwC ta lura cewa samun sauƙin rayuwa ga iyalai zai ci gaba da fuskantar koma baya. Babban abin da ke ƙara tsananta talauci, in ji PwC, shine tsarin cinikin gidaje masu sauƙin kuɗi. Rahoton ya kuma ce abinci na laƙume kusan kaso 70 cikin 100 na kuɗin shigar talakawa a Najeriya, wanda hakan ke barin su cikin ƙangin hauhawar farashin kayan abinci.